Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ƙwararren jigo a APC Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda ya ce ziyartar Atiku Abubakar baya nufin ya fice daga APC. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Fitaccen jigo a siyasar Kano Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda ya bayyana cewa akwai alaƙa mai kyau tsakaninsa da wasu manyan 'yan siyasar adawa duk da yana jam'iyyar APC. Ya bayyana hakan ne a wata hira da ya yi da Legit ta wayan tarho, da ya ce yana da abokan siyasa da ya shafe shekaru 20 yana mu'amala da su. A shafinsa na Facebook, Ɗan Bilki Kwamanda ya wallafa hotonsa da ɗan takarar shugaban ƙasa na ADC Atiku Abubakar bayan sun kammala ganawa a Abuja. A tattaunawarsa da Legit, Ɗan Bilki Kwamanda ya bayyana cewa zuwa wajen Atiku Abubakar girmamawa ce da kuma gaisuwa saboda jajircewarsa a siyasa. Ya ce duk ɗan siyasa wajibi ne ya girmama shi, kuma za ki ga yanzu a arewacin Najeriya ba mu da zakakurin ɗan siyasa irin mai girma Wazirin Adamawa. Don haka na kai masa wannan ziyara, amma mutane su daina ɗaukar cewa wai saboda mutum yana wata jam'iyyar ba zai iya mu'amala da wasu mutane da ke wata jam'iyya ba. Ganawa da muka yi da shi, Ɗan Bilki Kwamanda ya bayyana cewa Nyesom Wike ɗan jam'iyyar PDP ne, amma duk da haka ya zaɓi ya kashe jam'iyyarsa wajen raya APC. Ya ce ni kin ga siyasa ta ba haka take ba a halin da Arewa ke ciki, a halin bala'i da rashin zaman lafiya da ake ciki, ga yunwa, ga tsadar rayuwa, ga talakawa sun shiga cikin halin kakanikayi, ga 'ya'yanmu an mayar da su 'yan daba, 'yan shaye-shaye. Dole ne mu canja wa gyambo kaya, mu ga cewa waye zai kawo mana waraka daga wannan ta'addanci da sauransu. Dole ne mu yi kowanne, ba ma Atiku ba. Ya kara da cewa sun yi kuskure, inda ya bayyana nadamarsa kan marawa APC baya har ta samu mulkin ƙasar nan, yana mai cewa a yanzu zai gyara wannan kuskuren. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.